Iko ne kika sa aka kama shi? Ana ta kiranta, ce mata ne ake ta sauka. Masu kiran nan naki su za su ce musu su bar kiran ki Tima, bisa kai da girmama. Ina jin ki, na'am.
Tsaya ka ji, ni ai jagora ce. Ni jagora ce ta wani abu. Kaga yanzu misali, ni sarauniya ce ta kwalliya ta arewa gabaki ɗaya ko? Ba zan yadda a ciwa wani mutunci ba, barantana ni da kaina. Yanzu maganan da nake maka, akwai wani bidiyo da aka yi an yi wa shi suspect ina Hassan kenan. An mishi bidiyo.
Da Allah ya haƙuri, da Allah wani ya bani wurin shin ɗauko Musa na Faransa da shi da Musa na Faransa na tannan. Ci gaba Hajiya Tima. Faddal.
Kana ji?
Na'am.
Ni yanzu haka na sa a kamo wannan gayan da ya yi wannan bidiyon. Amma ba wanda ya sani in ba 'yan sanda ba. Kuma yawancin mutane sun ɗauka shi ɗan sanda ne ya yi wannan abun. Ka san me dalili? Dalili na a matsayina na sarauniyar kwalliya ta Arewa. Ai a doka bai ba shi dama ya yi haka ba, sai yake cewa Hassan ya taɓa kafe shi, ya zage shi, ya ci mai mutunci, sai ya yi amfani da wannan daman. Ka san an ce in zabo na yawo kere na yawo za a haɗu.
Rana a haɗu.
To sai shi ma wancan mutumin da yawa Hassan bidiyo ya kai ƙara ne, shi ma ba ɗan sanda ba ne. To da ya ga Hassan a gurin sai ya yi wa Hassan bidiyo, don har an ƙwace wayan shi a jiyan ma. Sai nake cewa ofisa, na ce wannan wani ɗan sanda ne yake haka? Sai ya ce ba 'yan ɗan sanda ba ne. Na ce to ku duba wayan shi ya yi bidiyo. Aka ɗauki wayan shi aka goge bidiyon, ashe bidiyo kala biyu ya yi. Ashe ya zo ya saki bidiyo. Jiya ina kan live sai wani ya, in dai kaga live ɗina na jiya, sai ake cewa ai an ga posting ɗin Hassan kaza kaza, sai na yi maza na ce a turo min. Ana tura min, ni kuma sai na ajiye shi. Sabida in ji ya aka yi haka bayan an goge wannan. Ni ban san mutumin ba fa. Ban san mutumin ba. Ni case ɗina da Hassan har yanzu maganan da nake yi maka ban taɓa faɗa da Hassan ba. Kana ji na? Ban yi faɗa da Hassan ba. Hassan kuma ban san me na mishi ba, kawai ni na fita a harkansa ne saboda yasa abin da yasa na fita a harkan shi. Ni ana ganin mutunci na, Hassan kuma yana yawan zage-zage, kuma ni da shi a WhatsApp ina gaya mishi, Hassan ka daina ka girma, abun zai taɓa ka, ka daina, ka daina. Ina gaya mishi, ko shi in kuka tambaye shi zai faɗa muku. Hassan ban san ko sa shi ake yi ba ko tunanin kansa ne sai yake yi ya ƙi daina, sai abun ya dawo kaina kuma. Ni fa ban yi faɗa da shi ba, amma sai ya mun bidiyo ya kai 13 na cin mutunci. Da mutunci na da daraja na ban yi faɗa da kai ba, me na maka abun alkhairi sai ya zama tsiya? Ka zo ka ci min mutunci? Hassan yana shigowa garin nan, akwai lokacin can da ya shigo bana garin. A WhatsApp za ku tambaye shi, na ce Hassan ka yi maza ka gudu don bana gari, in an kama ka ban sanya zan yi in taimake ka ba. Ina da wannan voice ɗin. Haka aka yi ya gudu ba a kama shi ba. Still daga baya sai in ga Hassan yana ta ana min shi yaron Hassan ya ci miki mutunci ya mai, ban taba mishi magana ba. Musa sunanka ko? Habibu.
Habibu.
Ban taɓa yi wa Hassan magana cewa me yasa me na maka ba, saboda kawai na fita a harkarsa. A na ƙarshen nan da ya zagi iyayena, ya ci min mutunci, ya sa hotona, sai na kasa haƙuri. Duk abin da zaka mun zan iya yin kaman ban gani ba, amma in ka sa iyayena ba zan yarda da wannan ba. To ni kuma ina da yanda za a ɗaukan min, amma doka bata bani in ɗauki doka a hannuna ba, sai na miƙa shi ga hukuma. Na ce abu min haƙƙina in ni na cuce shi.
Madalla, madalla ma Hajiya Tima, bisa kai da dukkan girmamawa, ai tambayar da dama muke son mu kawo da ita ce nan zancen hukuma din. Yanzu cikin maganan ki ci gaba, zancen hukuma din. Na'am, dama mu abun da haɗa ku muna gani kuma muna ji muna Tun lokacin da kuke tare da sarwansu duka eh.
Zancen hukuma.
Faddal.
Kana ji? Zancen hukuma na kai shi ne idan ni na mishi wani abu ya fito da shaida ya nuna, sai a ɗaukan mishi mataki a kaina. Idan kuma shi ya zalunce ni, ba wai Hassan ban fi ƙarfin shi ba, amma na bi hanyar da ya dace. Na ce in ni ya zalunta a bi min haƙƙina. Ko ɗanka ne za ka iya, Hassan na girme shi a shekaru, amma na ce abu min haƙƙina. In ni aka cuta, in kuma ni na cuce shi a bashi gaskiyan shi. Yanzu kaga bai sani ba, wannan gayan da ya mushi wannan bidiyon, ba ku san wani irin abu muke yi ba, na sa an kamo shi.
Yan salamu alaikum, gayan ba ke kika saka shi ba, ke ƙara kika kai hukumance ofishin 'yan sanda.
A gaban hukuma, kana ji, a gaban hukuma sun sani tafiyan mu ba ɗaya da shi ba, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba sai ranar.
Magana ta farko ta ƙare ƴar uwa, kin san dama Mun gode na farko. Na biyu shine, kin ga live ɗin da aka yi jiya?
Eh.
Live ɗin da aka yi jiya, shi Daddy Lola ya san ni farin sani. King Musti ya san ni farin sani. Sun san abun da an kai a baya, duka waɗanga mutanen sun sani. Iya adalcin da zani miki shine, ɗazu na ce ke kika saka, amma da aka turo min screen record sun kai guda takwas na live ɗinku na jiya. In mutane na karkatawa suna son su zagi Niger, sai ki ce musu a'a, ai a Niger ba zai yi ba, Niger na ganin mutuncin kansu. Shine dalilin da na zo na tarar da waɗannan samarin, na dakatar da su akan abun da suke. Ni a namu ɓangare shine dama abun da muke son mu justification shine ke kika saka aka mishi wannan bidiyon. Dama cikin tambayoyin da muka ce mu za mu yi shine kin ce ba ke ce ba. To shi wannan Yanzu mu dama mun ɗauki shawara ga Musa na Faransa da ni da sauransu, mu duka a nan Faransa muke, mun san doka, mun san menene za mu bi matakin doka.
Ban san shi ba.
Shi wannan bawan Allah, wannan bawan Allah da ya mishi bidiyo, ni na gai na ce in Tima Hassan ya je a Nigeria ne ta kai karan shi, ta ce wani bawan Allah ɗan ƙasar Nijar yana zagi na, ga shi nan na shigo Kano ko Abuja ko menene, a je a kawo shi, a kuma hukunci a kan shi, mataki a kan shi, a kai shi kotu, a yi mishi da tara, a ce to sanadiyar zagin Tima da kai bata shiga harakanka ba, an ci taron ka miliyan 1, in ba haka nan prison zaka musan da ka'ida ce aka bi. Amma wannan cin zarafin da aka mishi, mu mun san al'umman mu, mun san kuma ke kin san ƴan Niger, ba akan wai muna ba Hassan kariya ba ne ba, a'a, muna yi ne akan mutumin da ya zage shi ya ce ɗan Niger ne kai, ƙasar ku ba a ba ku tarbiyya ba. Mu zancen ƙasa da ya shigo, amma da kes
Okay, an yi zancen ƙasa ne a ciki?
Madalla, ai zancen ƙasa jiya masu King Mufti sun ta yi, sun yi zancen jirgi, sun yi menene, ina jin cikin live ɗin ki yalla baki shi ba, amma iya abin da mun ka gani ne, we are talking about it. Wayannan mutanen, ni shawarar da zan baki, buɗaɗɗiyar wasiƙa. Yadda kika zo kika yi describing kanki a nan, wallahi al'azim, wayannan matasan ni alfarma ce na nema gare su, na ce musu dan Allah su yi haƙuri, su bari mu bi mataki na maslaha. Ga Musa na Faransa, ga shi na shi Mikiya general ɗinmu, ga su Sha'ibu na ce musu su bari mu kere Tima. Dan saboda Alƙur'ani, ayi Alƙur'ani ce ta ce mana in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ɗazu mun yi magana bisa kai.
Fatabayyanu an tusibu qauman bi
Masha Allah. Abunda ba mu gani ba mun kai magana akan shi kafin ki zo, da ni da Musa duka, amma sai na je na nemi bidiyon live ɗin na tura ma Musa. Na ce ma Musa, ka ga sanadiyyar da yasa na ce maka Tima ita ta sa aka kama Hassan. Amma yanzu wanga mutumin da ya kama Hassan, abunda muke son mu sani, Tima ta sa aka mishi bidiyo, kamar yadda mun kaga Hadiza Gabon ta yi ma Amal bidiyo, kamar yadda mun kaga wane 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 case. Wannan mu ka'ida mu a ƙasar haramun ne, haramun ne.
Nan ma haramun ne.
To, tun da can ma haramun ne, mu mun gode. Ni gaskiya abun da tambayoyin da zani yi, ni ina jin sun gama, sai dai yayan mu Musa in kana da wata magana da zaka yi, kuma mun gode sosai da zuwa da kika yi. Habibu Mikiya, kai na adda gidan, in kana da wani ƙarin bayani ko wani abun da
Amma ku poste de police wanda ba naku ba, ku zo ku aje shi dan dai kun ramma mutane, a aje shi police ya ɗauka ya zage, ya zage, ya zage mutuna, wai ku yi filme wai a saka. Aminu wawa kace min wawa. Aminu na yi ka ƙwaƙwalwa, har sojawan ku na yi su kwakwalwar luwa batanni wanda kake so ku yi arrêter ku tura musu. Wai luwa, wai police, wai a'a, hadda wai daɗin baki take iya magana. No, ai ba police na ba, police na cikin poste de police civil zai zo ya ɗauki kamera. Ina kun ka taɓa yin ganin shi Niger? Niger ko ka hauka ce ka sha ƙwaya gaban police ba ka ɗauka wai kamera cikin poste de police, wai ka yi filmin, wai suspect. Ko kun san ma'anar suspect? Criminal ko ɓarawo na ba a raira ka ɗauke shi cikin abun ga cikin harkar police ana nan da enquête. Ka ce wai ka ɗauke shi video kana ɓacin shi, kana zagin shi, ka sake shi duniya. In ba autorité da kan sun ka zo kuma filme, autorité da kuke ga suna filmen barayi, barayin da sun kai ma laihi, barayi da sun kai laihi, police in sun ɗauke su ma video ɗaya ne ake ɗauka, bidiyon su ɗaya ne ake ɗauka. Kun taɓa ganin police ya zo ya ɗauki bidiyon ɓarawo ko kuma wanda ma ya crime wai yana ɓacin shi direct? C'est rare. Wanga aiki duka can Nigeria kuke ganin shi, ba Niger, saboda mun san doka. Akwai wani abu da ake ce ma, kun san menene ake ce ma, menene ake ce ma abun ga la liberté individuelle, kun san shi?
Ni ban san menene ake ci la liberté individuelle da Ingilishi ba. Musa, in kai ka san shi, rubuto kuma tin waɗa musu. Akwai la liberté individuelle na wanga na procédure pénale ne, procédure pénale. Kowane ɗan adam yana da liberté individuelle nashi da police ko bisa hanya na baka da incin ka zo ka ce ka yi fouiller na, ko kuma wani ya waɗa maka wani abu in baka da individual freedom. Merci, individual freedom, merci, liberté individuelle. Menene ake ce? Wai shi ne za su gwada mana luwa a ce maka ko.